Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan.
Allah shiga ahlan wa sahlan.
Hayyakum Allah. Barkanku da zuwa. Sannunku da zuwa.
Alhamdulillah.
Sannunku da zuwa.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shi gafarta malam da kuma sauran yan uwa duka. Mun zo ne don mu yi wa kanmu ta'aziyya na rasuwar ɗanmu Adam ba, wanda ake masa lakabi ko da Ibn Baz. Shekaransa nawa ya?
6 dai zuwa 7.
Shekara
Ƙanne biyu biyu gare fa.
Eh? 5 ba wata 3. To kuna ƙara wa juna ilimi kenan kuma a kai.
Ni da ke ban riƙe yara.
Allah sarki. To rasa ɗa tana da raɗaɗi. Babu kokonto akan haka, tunda hatta annabawa sun zubar da hawaye da suka rasa 'ya'yansu. Musamman ɗa ƙarami yana da shiga zuciya. Rasuwar Ibrahim radiyallahu anhu, fiyayyen halitta, yana innal aina latadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firakika ya Ibrahim lamahzunun, amma wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Annabi ya ce innal aina latadma, ido yana hawaye, zuciya tana bakin ciki. Sannan mu bisa ga rabuwa da kai Ibrahim masu bakin ciki ne, amma ba za mu faɗa wani abu ba sai abin da Allah ya yarda da shi, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah, Allah ne mahallicin mu, kuma zuwa gare shi za mu koma. So rasuwa na ɗa tana da raɗaɗi. Shekaru da suka wuce na binne ya mai shekara 13.
Tabbas haka.
Na san yadda abin ya yi ta bibiya na har yanzu.
Allahu akbar.
Yana bibiya, za ka yi ta tuno time da kai da su, irin kyawawan ɗabi'unsu da makamantansu.
Allahu akbar.
Da lokacin da rasa ya ta Aisha, daga cewa wani ke tare da shi ne duk abin da ta yi a duniya, ita mai daɗi ko mara daɗi ba ta ƙarya.
Allahu akbar.
Ba ta faɗar abin da ba haka ba. In sun yi abu laifi da yara, an tsaya ana musu, to inda zan ce to ina wancan Aisha zo, to ita ko ita za ta faɗa, ta ce kaza aka yi, ni na yi kaza, wance ta yi kaza, wane ya kaza. Ita dai a bakinta ba za ta faɗa abin da ba haka yake ba.
Allahu akbar.
Ba taɓa jiran ta faɗa abin da ba. Amin. Kuma ko bulala ka riƙe za ka dake ta, za dai ta bar gaskiya.
Allahu akbar.
Sai dai ta roƙe ka cewa da Allah kar a yi duka, amma gaskiyar nan kuma ba a mitin da ita cikin yara kan yi laifi a ce a ɓoye, za ta ce a'a, ni zan faɗi gaskiya.
Allahu akbar.
So waɗannan misalai ne kaɗan da na san rasuwa na yara yake da shi. But kamar yadda muka sani, shi Allah baya kuskure, komai yayi daidai ne. Don haka ina yi mana ta'aziyya gaba ɗaya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib a'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina.
Amin ya shaykhana.
Allah ta'ala ya yi rahama gare shi, Allah ya sa mai ceto ne.
Amin.
Allah ta'ala ya sa mai ceto ne. Allah ya sa mai ceto ne.
Amin.
Muna kuma tuna falalan binne 'ya'ya maza wanda ba su balaga ba, yana da falala irin nasa.
Allah.
Akwai mataki na ceto, akwai samun sakamakon aljanna.
Allah.
To muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna.
Amin.
Iyayenmu da suka rasu da malamanmu duka Allah ya gafarta musu, ya haɗa fuskokinmu da nasu duka a gidan aljanna.
Amin.
Allah ya ba da ladan haƙuri. Sannan na san malam ya yi ta samun jarraba na rasa 'ya'ya. A shekaru kaɗan da suka wuce ma har mai suna ya mini, a cikin 'yan kwanaki kaɗan ya koma zuwa ga Allah.
Gaskiya ne.
So kaga ba zan taɓa manta da wannan ba. A bisa ga ɗabi'ar mu ta mutanen ƙauye, duk wanda ya maka mai suna to babban mutum ne a wurinka. Babban mutum ne.
Allahu akbar.
Muna godiya sosai. Allah ta'ala ya sa masu ceto ne.
Amin.
Da shi Isa da Adam da suka tafi, Allah ya sa wannan falala ta ceto da ake samu dalilin su da sakamakon aljanna Allah ta'ala ya baka.
Amin. Amin.
Allah mu ma ya ba mu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
A madadin kaina da iyalai da 'yan uwa da malamaina da makwabta da abokan aiki da muke wannan santa, muna farko maraba da babban malaminmu, jagora kuma uba, Fadilatu Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda al-ma'rufu la yu'arraf. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi. Wannan yana daga cikin alkhairi da Allah ya yi wa malam. Mafi yawan wurare za ka hangi malam wurin jaje, wurin murna, wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya riko da hannaye, Allah ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa. Muna godiya da wannan ta'aziyya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'o'i, kuma gaba ɗaya Allah ya ba mu haƙuri. Babu ko shakka, kamar yadda malam ya bayani, dukkan mu wancan lokaci mun ji ciwo na rashi da muka yi na 'yar uwa ɗiya, saboda ta taso ta kai lokacin da ake hangen ta zo lokacin da ake so ta zo, amma kuma Allah ya fi son ta fiye da mu, sai Allah ya karɓe ta zuwa gare shi. Babu ko shakka, wannan nima zan iya cewa shine na huɗu wanda na rasa. Akwai mata biyu, akwai maza biyu a cikin yara da aka rasa. Abinda ya fi tsaya min a rai, wato ban kawo batun mutuwa ba, saboda irin wannan ciwon da ya fi wannan ninkin ba ninki an yi an tashi, shi da sauran a yi a tashi duk, sai na ɗauka duk irin haka ne, ɗan irin mashakon nan ne ya yi. To ko da na ji ina nan aka ce jikin ba daɗi, suna Suleja, na ce a kai shi asibiti. Aka kai shi wani private hospital haka cikin dare dai aka yi ta ce mun jikin shi yana ɗan yin zafi haka da sauransu. Na ce to abinda za a yi in gari ya waye a zo National Hospital. A gari na wayewa ko suka ba da takarda aka zo. To ana zuwa aka fito da shi daga mota, shi direban motan da ya ɗauko su shi ya fito da shi a mota ya riƙe. To yana gani na kuma sai ya ƙi yarda direban nan yana magana. Abinda na san daga ƙarshe yana jin ciwo na damun shi, wannan dan ba ci ba sha, wannan mashakon bai ba ci, ya kai kusan kwana 5 bai ci abinci bai sha komi ba. To yana cewa, "Baba, ka taimaka min." Na ce, "Kai, ka ce Allah ya taimake ka." Tun daga nan kalmar da yake ta faɗa kenan, "Allah ka taimake ni." Bai sake cewa "Baba ka taimake ni" ba. Wannan shine magana na ƙarshe da muka yi. Sai na dawo mota ina buga musu waya cewa ɗaya ta zo mu tafi, su kuma likitoci sun ba za mu je mu dawo, ta zo mu tafi. Sai take ce min ai ya ma rasu. Sai na ji wannan kalmar, na zo sai nake ganin likitocin duka sun yi kuskure. Da na zo sai na ce kai, ina ga sun yi kuskure. Da suka ga yanayin da nake sai suka ce a sake zuwa a duba, domin ni na taɓa ƙirji na ji yana yake dai mai ilimi da iliminsa, mai fage da fagensa, wadda take gaba da su ta zo ta duba ta ce kawai sai dai a yi haƙuri. To shine muka zo gida na aka yi masa sutura. Shine ma wanda ya tasa. Sauran duk gaba ɗaya jarirai suke mutuwa. Ƙwarai kuwa. Shi kaɗai ne ya kai wannan shekarun ya ɗan tasa. Ƙwarai kuwa. Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya sa matsayinsu a can ya fi abin da suka bari a nan.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. A tare da mu shi malam ba zan gabatar da shi ba. Akwai ɗan uwa Malam Murtala, duk abin da ya shafi hidiman masallaci nan shi yake yi. Sai Malam Aliyu Yakub, wanda ya wato ya gama digirinsa a Ahmadu Bello. Ƙwarai kuwa.
Okay, agric engineering.
Na, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sarki. Sai gabanka akwai imam ya sa ƙaramar riga, babban limami ne, Imam Musa Yusha'u. Mutumin Plateau ne, ɗaya daga cikin manyan limaman mu a nan a Fafe. Wannan kuma shi ɗanku ne ƙarami, su ne suka hadda na kwanan baya inda aka gayyace ku a Zaria. Suka aka yi hafla sun gama hadda da shi da Khalid, su biyu. Sai a nan kusa da ni Shine mun sha zuwa ofis.
A haka ne.
Sheikh Hassan Yusuf Al-Misri ya gama karatunsa a Egypt.
Eh, Azhar ne.
Yanzu yana Yawa, to yana tunkaran karatun law kenan.
Kenan. Al-Azhar.
Shi zai ƙara.
Shari'a aka yi.
Yawa, insha Allah.
Allah sarki. Ya sha karatu.
To ga shugaban ƙungiyar Izala na Kwali yana ɓoyewa, kuma limamin Kwali.
Allah shi gafarta malam.
Shugaban ƙungiyar Izala.
Allah shi gafarta malam.
Insha Allah.
Allah shi gafarta malam. Allah shi gafarta malam. Allah alaikum.
Ya haƙuri ya jama'a.
Allah shi gafarta malam.
Allah ya sa hannu.
Allah ya ba da ladan haƙuri.
Yaro kuma Allah ya mishi afuwa.
Allah ya ba da ladan haƙuri. Allah ya ba da ladan haƙuri. Allah ya ba da ladan haƙuri. Ya karama.
Sai wa alaikum salam. Akwai ɗan uwa wannan, sannun ku da zuwa. Shi wannan mai ɗaukan shine Malam Alamin, ɗaya daga cikin malamai na Qur'ani a wannan santa, kuma yana koyarwa a Nur. Ƙwarai kuwa.
Eh, kamar mun taɓa haɗuwa.
Yawa, to koyarwa yake can, malamin Qur'ani ne. Sai shi Iyatawa Ma'ruf, ɗan jarida ne, gashi tsaye na gaske. Ƙwarai kuwa, kuma yana da communication na abin nan da yake yi a nan. To da dai sauran 'yan uwa da ake tare, ƙwarai kuwa. To muna muku ainihin fatan alkhairi insha Allah. To sai malam, ko da kalma ɗaya da yake za mu shiga sallah ne.
Mu addu'a Allah ya gafarta masa, Allah muke roƙo ya kuma ba da haƙuri, kuma ya sa ya zama mai ceto ne a lahira.
Amin, amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ladan wannan ziyara. Ni ma na ji labarin rasuwan ne, to kuma na biya wajen mahaifiyata, na ce to barin karaso tunda suna kusa ne. Na ce nan kusa ne. Insha Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri, Allah kuma ya mayar da abin da ya fi alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karan kuma Allah, ɗan uwa na neman alfarma an dai da hali a sallah na nan
A dole za mu yi ai watan ba.
Insha Allah.
Ismail.
Ya sallah. Insha Allah.
Ayyin sallan wajibi ne mu a kan mu ai insha Allah. Ai falala ne ma mu samu.
Shi mai kiran sallan ɗanku ne Ismail. Shi ne da muke magana a Ismail.
Na'am. Shine Mu'azzin.
Shine babban yaran. Eh, yaran shine uwansu gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Shekara sana?
Zai kai 22 haka.
22.
Ya Allah. 2001 aka haife shi.
Muke 24.
Yau 2001. 2001 ɗin ma.
Gaba ɗaya a musulunci ne zai kai kansu
أشهد أن لا إله إلا الله.
A kiran kuma tuba miki, astaghfirullah. Eh, to da dai kusan 38, yanzu an samu naƙis wahid kenan. Eh. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن